Wasu daga cikin al'umman jihar Kaduna na ci gaba da kokawa da kuma bayyana irin hali da suke ciki na rusau da gwamnatin jihar Kaduna takan ci gaba da yi a wasu guraren, inda take bayyana cewa tana yi ne domin inganta jihar Kaduna a ƙarƙashin hukumar KASUPDA. To sai gashi ko al'umman da suke kasuwanci ne a nan Isa Kaita daura da asibitin Garkuwa a nan jihar Kaduna sun waye gari ne fa da ba su wa'adin sati ɗaya a cewansu a zanta da muka yi da su na cewan fa su tashi. Mun zanta ga wasu daga cikin masu shagunan, sun bayyana mana hali da suke ciki da kuma kira da suka yi na cewan a duba su da idan rahama.
Sunana Ibrahim Umar Kangiwa. Muna zaune ran Talata, sai ga notice aka bamu cewa an ba mu sati ɗaya mu kwashe kayan mu bar wurin. Muka za muka dinga mamaki, to ya za a ce sati guda ka kwashe kaya cikin shagon ka, ina za ka je? Kuma kayan nan, yawancin kayan da za ka suna da expiring date, limit ɗin su bai wuce wata 2, wata 3, tsanani wata 6. Yau an ce ka tashi, in ka kwashe kayan nan ka je ka kai gida, kafin ka samu shago, kayan da ke cikin gidan nan ma duk sun expiring. Kuma kaga an tuye hakkin mutum. Ma'aikatan KASUPDA suka kawo mana. Suna zuwa ba sallama ko suka miƙa mana da ɓacin rai suka miƙa mana takardu suka ƙara gaba. Kamar ba wani tausayi, ba imani. Mutum ne ya tun 1983 muke nan wurin, ina shekara 10 aka ba mu allocation muka gina shago nan wurin. Mahaifina ya gina shago, muka dinga sana'a wurin har zuwa yau.
Kimanin shekaru nawa kenan?
Kimanin shekara 38 muke nan wurin muke sana'a. A nan wurin na yi girma, na biya kuɗin makaranta na, na yi digiri, na yi masters ɗina, amma kuma saboda babu aiki a ƙasa na haƙura da na dukufa da wannan kasuwanci da nake yi. A yanzu haka ina da ma'aikata sun kai wajen guda huɗu, kowane da mata da 'ya'ya. Ni ma kana da mata da 'ya'ya. Kuma da wannan sana'a da nake taimaka ma 'yan uwa da iyalina. Amma ya gashi yau an ce gaba ɗaya ka tsaya, ta ina mutum ma zai fara? Halin da muke ciki yanzu shine dai kawai gwamnati taimaka mana, dan kamar nan kusa da mu nan wurin an ba da plaza, amma kuɗin hayan is too outrageous. Mutum ba zai iya ba, babu kasuwanci. In ka ce za ka kama hayan, sai dai kai bauta.
Alhamdulillah, ranar Talata kawai muna tsaye nan kamun sallar azahar, kawai sai ga ma'aikatan KASUPDA. Kawai zuwa dai ba wani magana, ba wata sallama, ba wani abu na kawai dai miƙa mana takarda, ga kuma mai fenti yana rubuta. Aka ce an ba mu notice na kwana 7, tashi mu bar musu wurin su. In kuka duba za ku ga ga rubutu na a cikin shagunan mu, ga abin nan da aka sa remove na KASUPDA da dai ko dai ba a yi maka magana ba, inda an baka takarda a rubuta an ci gaba an sa abin da ake so shine ka tashi. Eh, ainihin filin gwamnati ta raba, mu kuma muka yi gini. Tunda ainihin tarihin wurin ya taso ne daga jikin wajen makarantar FTC, Federal Training Center. A lokacin, bisa adalcin da aka yi a lokacin da aka tashi mutane, sai aka raba musu wannan wuri. To buƙatar mu ga gwamnati, domin abin da ba mu yanda za mu yi, ba mu ba ja da gwamnati, amma muna fatan a ce an tausaya mana, domin kama wuri a yanzu ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Domin kamar nan inda muke muna tunanin cewa makotaka, so makotaka ba ta mana rana ba, domin ya kamata a ce gwamnati ta tallafa, ta sa ido akan wannan abin, a ce ta tabbatar an bamu. Domin akwai wani lokaci da land suka taɓa kiran mu, suka ce mana nan wurin ne ma za a gina mana tun wancan, tun 2015 kenan, suka ce mana za a gyara mana wannan wuri, mu kwantar da hankalinmu, kada mu tada hankalinmu ma, ci gaba ne aka kawo na gwamnatin, sako daga gwamnatin Kaduna, an kawo ci gaba, mu mai da hankalinmu, mu ba da haɗin kai. Muka ce mun yi na'am, mun yi farin ciki da abun nan da sauran. Suka ce to mu kwantar da hankalinmu, ba za a tashi kowa ba sai a ɗauko maki an bashi, to ga wani da za a gina mu. To daga nan shiru, ba mu ƙara jin wani abu da sauransu. Kuma shekarun bayan nan a wajajen 2019 ɗin har zuwa aka ce mu zo mu biya revenue na shekara 6 ma baya, duk daga 2019 zuwa baya muka biya. Muna fitan farin ciki, mun ɗauka kamar cewa mun shallake. To gashi sai dai kawai kwatsa muka ga wannan takarda ta zo mana.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba don zuwa ofis ɗin hukumar KASUPDAn da ke nan UB Darau a jihar Kaduna. Mun samu mai magana da yawun hukumar, ya bayyana mana da cewa fa su ne suka zo rusau a wannan gurin.
Kamar yadda ka sani, ana maganan sabunta tsarin birane ne a nan jihar Kaduna, kuma waɗannan shaguna da ka sani ba guri ba ne na kasuwanci. Ana nema a samar da sabbin kasuwanni na wanda za a taimaka wajen kasuwanci ya bunƙasa kamar yadda ya kamata, ba wai a gefen titi da aka yi shi don dubban mutane su wuce ba, a zo ana takura ma mutane, ana kawo go-slow ko tsaiko a guri wanda yake ba daidai ba ne.
Wani shaguna, maganin shaguna da ka sani, ko da mutum yana da izini na wucin gadi ne. Shaguna da abin da ya shafi shaguna na wucin gadi ne. A duk lokacin da wani abu na ci gaba ya zo, ana iya ba da takardar umarni mutum ya tashi. A maganin shaguna ko na bakin titi, ana ganin kamar yadda na ce ma, ana maganin sabunta tsarin birane ne wanda ya shafi hanya. Kuma a doka, ko da an ba mutum izinin shago, za ka ga an ce na wucin gadi, ma'ana temporary approval. Aiki ai ba rana ɗaya ake gamawa ba. Za ka ce ka za ka yi gini a rana ɗaya ka ɗora gini ka gama shi ba. Kowa ya gani ya san ana aiki, kuma aiki na ci gaba. Mu aikinmu ne duk abin da ya ga ba daidai ba, tabbatar da cewa an bi ƙa'ida. Kuma aikin ma rusa shine mataki na ƙarshe. A duk inda ka ga an rushe wani guri ko mai, ya kai ne mataki na ƙarshe. Amma mu aikinmu ba ma shi, babban aikinmu ba wai shine mu rushe ba. Ba a samar da wannan tsarin ba, daga can kafin ka zo nan ma wani aiki ne, saboda kafin ka zo ya zama an haifar da cunkoso, an tare hanya da sauransu.
To mu dai anan sai mu ce tsakanin hukumar KASUPDA da kuma wa'annan al'umma za a samu fahimtar juna a tsakaninsu. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya.